Yana daga cikin kususiyar manzon Allah wanda Allah yake ɓanci jikin Annabi alaihi salatu wassalam da wannan kususiya, ƙuda bai taɓa hawa fatar jikin Annabi ba. A ce ka dai dubu naci irin na ƙuda, amma bai taɓa hawa jikin Annabi ba alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin kususiya wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ɓanci jikin manzon Allah da ita, Annabi alaihi salatu wassalam jikinsa bai taɓa inuwa ba, rana ta haska Annabi ko wata fitila a ga jikin Annabi ga inuwarsa ba a taɓa ba. Shi yasa ai Uwaisul Ƙarni haka ya gaya wasu Sayyidina Umar, su Sayyidina Ali, saboda Sayyidina Umar ya ce ya Uwaisul Ƙarni, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in mun haɗu da kai kai mana addu'a, saboda mun zauna tare da Annabi, mun ci abinci tare da Annabi, mun yi sallah tare da Annabi, mun je yaƙi tare da Annabi. Sai Uwaisul Ƙarni ya ce a'a, ba ku san Annabi ba. Sai Umar ya ce a'a, kamar yaya? Annabi alaihi salatu wassalam ya auri wasu daga cikin ‘'ya'yanmu, daga cikin sahabbai ya auri ‘'ya'yanmu, mun aura masa ‘'ya'yanmu, wasu daga cikinmu sun auri ‘'ya'yansa, amma ka ce ba mu san Annabi. Ya ce bara in ba ku wata siffa, tun da kuke tare da Annabi kun taɓa ganin ƙura ta hau jikin Annabi? Umar ya shiru ya ce ban taɓa gani ba. Ya ce ka taɓa ganin ƙuda ya hau jikin Annabi? Ya ce ban taɓa gani ba. Ya ce to tun da kuke tare da Annabi kun taɓa ganin inuwar jikin Annabi? Ya ce a'a. Ya ce to ai shi Annabi haske ne, ka taɓa ganin haske ya haska haske, haske ya inuwa? Ya ce a'a. Ya ce to Annabi haske ne. Allah ba ya ce mana ba, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah ce haƙiƙa wani haske ya zo muku, shine Annabi Muhammadu. Da me ya zo muku? Ya zo muku da wani littafi mabayyani, shine Alƙur'ani alayhi salatu wassalam. To tun da Annabi alaihi salatu wassalam yake, jikinsa bai taɓa inuwa a haska a ce ga inuwar jikin Annabi ba a taɓa ba, a ga inuwar Annabi ba a taɓa gani ba. Wannan kususiya ce ta jikin Annabi alaihi salatu wassalam wanda Allah yake ɓanci Annabi alaihi salatu wassalam da wannan. Yana daga cikin kususiya ta jikin manzon Allah alaihi salatu wassalam, Annabi bai taɓa tsallaka rami ba. An dai san rami, Annabi ya to ga rami ko wani kwata, Annabi ya tsallaka, bai taɓa ba alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin kususiyar jikin manzon Allah, Annabi bai taɓa sunkuya wa dokin ƙofa ba. An san dai ƙofa ko wani a'a, Annabi ya zo wucewa, ai sai dai ƙofar ta ɗaga Annabi ya wuce. Wannan kususiya ce ta jikin manzon Allah. Yana daga cikin kususiya ta jikin Annabi alaihi salatu wassalam wanda Allah yake ɓanci manzon Allah da ita, shi Annabi ba a taɓa haɗa kafaɗa da Annabi an fi Annabi tsayi ba, ba a taɓa ba. Duk tsayinka idan ka haɗa jiki da Annabi za ka ga ka koma ka je shi manzon Allah ya zama dogo. Duk gajertar ka idan ka zo ka haɗa kafaɗa da Annabi, to Annabi alaihi salatu wassalam wallahi sai ya zama daidai kuke da shi. Shi Annabi alaihi salatu wassalam haka yake. Shi yasa lokacin da manzon Allah zai je fatauci, ai ya tafi wato da si wato yaran Sayyida Khadija. Akwai wani Hebron a daji a hanya da ya ji ƙamshin jikin manzon Allah alaihi salatu wassalam, sai ya kira yaransa ya ce kai ku je ayarin can da suke towa, wanda ya fi kowa kyau ya fi kowa haske, ku kirawo min shi. Ai ayari suna zuwa sai aka ga wanda ya fi kowa kyau da haske shine Amr ibn Hisham Abajan. Ai ana zuwa suka ce ya kai wannan dattijo, wato mai gidanmu ya ce yana son ganin ka. Ya ce yana ina? Ya ce yana waccan hasumiyar. Ya ce ku zo mu je. Ana zuwa wannan malami Hebron ai kawai sai ya tari Abajan, ya ɗebo shimfiɗu ya zube.
Ya ɗebo dabinai ya zube, ya ɗauko ciku ya ajiye, ya ɗauko ruwa ya zuba a ƙoƙuna, ya ce, to ya ku taron jama'a, duk wanda ya ci wannan walima ya ci don wannan albarkacin wannan. Ya nuna Abajal, ya ce, ya kai wannan dattijo, ban san za ka shigo cikin wannan dajin ba, da na shirya walimar da tafi wannan. Za a ci walima. Abajal ya ce, ku dakata, sauran ayari ya zo don a san cewa ni duk inda na je mai albarka ne. Ai ayari yana zuwa baki ɗaya, sai ga ayarin Annabi alaihi salatu wassalam yana zuwa za a ci. Sai wannan malami a Abajal ya ce, ya kai wannan malami, maimaita abin da ka faɗa a baya kafin shauran waɗannan ayari su zo. Wannan malami ya tashi ya ce, to ya ku jama'a, duk wanda ya ci wannan walima ya ci albarkacin wannan. Sai ya nuna Abajal. Sai Abajal ya ce, to kun ji, yadda nake a waje haka nake a Makka. Kowa ya ci, kowa ya ɗauki kayan walima ya ci, shi ma Annabi ya zo ya ɗauka ya ci. Annabi yana ɗan shekara 25. Ai wannan malami sai ya sa aka ɗauko kujera aka aje mar, aka ɗauko tebur aka aje, sai ya shiga ya ɗauko Attaura, ya ɗauko Injila da Zabura, yana karanta inda Allah ya siffanta Annabi alayhi salatu wassalam. Ai wannan malami da ya karanta yadda Allah ya siffanta idan Annabi alayhi salatu wassalam, ya karanta a karance, ya ga a karance yadda Allah ya siffanta idan Annabi, farin ya fi farin fari fari, baƙin ya fi baƙin baƙi baƙi, tsakanin farin da baƙi akwai wata azurfa da Allah ya sanya a idan Annabi. Ai da ya karanta, da ya kalli idan Abajal, sai ya ga idansa ya jajawar, sai ce, a a a a a, to wannan ba shi bane ba. Ai sai ya fara kallon ido bayan ido, ido bayan ido, yana kalla. Ai da idansa ya kai kan Annabi, kamar an ce manzan Allah kalle shi, Annabi ya watso maganin sawar. Ai wannan malami sai ya kai wannan mai siffar da na karanta a littafi, ai ga ta a zahiri. Sai ya karanta inda Allah ya siffanta wuyan Annabi, sai ya ga wuyan Annabi dogo ne a karance a littafi, gashi mamal-mamal, babu gurbin maƙogaro. Ai da ya karanta na Abajal, ai sai ya gan shi a daƙire, ya ɗan yi ƙasa. Ai yana karanta wuyan Annabi, sai ya gan shi dogo san ɓalele. Ai wannan malami sai ce, kai jama'a ku dakata, ya kai wannan dattijo, da na ce duk wanda ya ci walima ya ci albarkacinka, ashe ba kai bane ba. Duk wanda ya ci walima ya ci albarkacin wannan. Sai ya nuna Annabi. Sai Abajal ya ce, a'a, haba malam, a ina ka san wannan? Bai taɓa fitowa ba sai yanzu. Sai malamin ya ce, eh, ai shi ne mai siffar da duk aka karanta a cikin wannan littafi. Sai malamin ya ce, wannan da kuke gani na san shi fiye da kowa, fiye da ku, fiye da iyayensa. Sai Abajal ya ce, haba, ta yaya za ka san mutum fiye da iyayensa? In ka san shi, ya sunansa? Sai wannan malami sai ya buɗo Attaura, sai ya ce, to a nan a cikin Attaura ana kiransa da suna Barkalol, ana kiransa da suna Mazu Mazu, ana kiransa da suna Rambazu. Sai Abajal ya ce, dakata malam, wannan sunansa Muhammadu bin Abdullahi, ɗan Abdullahi sunansa. Sai malamin ya ce, ayya, ai ku mutanen Makka ba ku da littafi, ba ku da annabi. Amma in kana so in gaya ma, in nuna ma tabbacin na fi ku saninsa, tashi wanda ya fi kowa tsayi a nan. Abajal da ya haka, ya haka, sai ya ce Utubatu ɗan Rabi'a tashi, wani kan tameman mutum ne, ga tsayi ga faɗi. Sai ya ce, yanzu ka haɗa wancan da wannan? Sai ya ce, tsaya. Ai wannan malami yana zuwa sai ya ce, ya ɗaba ɗaba, ba dan in sa ka aiki ba, je ku ga da tsayi da wannan. Annabi alaihi salatu wassalam yana tashi mutawassidi ne, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba. Ai Annabi yana tafiya yana tsayi, yana tafiya yana tsayi, yana tafiya yana tsayi, yana zuwa kusa da Utubatu sai suka yi tsayi daidai. Sai ce, tsaya Abajal anna Utuba. Wannan malami sai ya ce, yanzu wannan ya ka gani?
Amma ina zuwa, bara tashi wanda ya fi kowa gajarta. Abajal da yaka sai ya go Walid ibn Mughira, sai ya ce, "Walid, tashi." Sai ce, "Yanzu ka haɗa wancan da wannan?" Malamin ya ce, "Tsaya, ina zuwa."